A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila da Lebanon sun ce a shirye suke su mai da martani idan har wani ɓangare ya saba wa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. Ukraine ta ce a halin da ake ciki ɓangaren makamashin tana fuskantar wani gagarumin hari daga Rasha. Ƙasar Colombia ta ce ta kama wani jirgin ruwa shaƙe da hodar Iblis da ke kan hanyar zuwa ƙasar Australia. A Najeriya, ƙungiyar League of Northern Democrats mai rajin bunƙasa dimokuraɗiyya a arewacin ƙasar ta ce dole ne a la'akari da cewa zaman lafiya da ci gaban yankin na tafiya ne hannu da hannu da ci gaban ƙasar baki ɗaya.
In Arewa bata samu zaman lafiya ko Arewa bata tsaya da kafafunta ba, in Arewa tana cikin firgita da hali na kakanikayi, to za mu zame matsala wa kanmu, mu kuma zame matsala wa Najeriya.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma sauran rahotanni da muke ɗauke da su a cikin shirin, sai na fara karanto labaran duniya. Ukraine ta ce a halin da ake ciki ɓangaren makamashinta na fuskantar wani gagarumin hari daga Rasha. Ministan makamashi ya ce an kai hari kan cibiyoyin makamashi a faɗin ƙasar da makamai masu linzami, kuma hakan ya tilasta an bullo da sabon tsarin ɗauke wutar lantarki domin taƙaita ɓarnar. An sami rahotannin tashin bama-bamai a garuruwa da dama da suka hada da Odessa da Kharkiv da kuma Lutsk. Ƙasar Colombia ta ce ta kama wani jirgin ruwa shaƙe da hodar Iblis da ke kan hanyar zuwa ƙasar Australia. Orlando Grisales shine babban hafsan sojin ruwan Colombia, kuma ya magana da manema labarai kan lamarin.
En una carga de 5.000 kilos, 5.000 kilogramos.
Ya ce jirgin na ɗauke da hodar Iblis mai nauyin kilogram 5,000, kuma yana da isasshen mai da zai tafiya daga nan har zuwa Australia ba tare da ya tsaya ƙara mai a teku ba. Hukumomin Colombia dai sun ce masu safarar muggan ƙwayoyi a yanzu suna amfani da jiragen ruwa na zamani da ke iya tafiya mai nisa, lamarin da ya ba su damar nufin Australia kai tsaye. Da alama da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon tana ci gaba da gudana yayin da aka shiga rana na biyu. Bangarorin biyu dai sun ce a shirye suke su mai da martani idan har aka saba wa yarjejeniyar. Tun da farko wakilin gwamnatin Amurka Amos Hochstein ya shaida wa BBC cewa tsagaita wuta a Lebanon na nufin cewa Hamas ta kasance ita kaɗai inda ba ta da wasu sauran ƙawaye.
We tried to learn the right lessons from the failure of the previous deal that was done in 2000.
Ya ce mun yi ƙoƙari mu yi koyi da darussan da suka dace daga gazawar yarjejeniyar da aka kulla shekara ta 2006, inda ba a samar da hanyoyin aiwatarwa fiye da matakan Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Labarin na zuwa muku daidai daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce ta yi kyakkyawar tattaunawa da Donald Trump 'yan kwanaki bayan da zababben shugaban na Amurka ya yi barazanar sanya haraji kan kayayyakin Mexico da ake shigowa da su Amurka, matuƙar dai ta gaza hana bakin haure da muggan ƙwayoyi kwararowa cikin ƙasar. Mr. Trump ya ce shugabar ta Mexico ta amince ta daƙile bakin hauren da ke ƙetare iyaka.
But President Sheinbaum has since posted in social media that
Wakilin BBC ya ce amma daga baya shugaba Sheinbaum ta wallafa a shafukan sada zumunta cewa matsayin Mexico ba rufe iyakoki ba ne, amma za ta ƙara danƙon zumunci ne tsakanin gwamnatoci da kuma al'ummomi. Masu bincike a Birtaniya sun ce sun samu sabon maganin cutar asma na farko cikin shekara 50. Bincike dai ya bayyana cewa maganin mai suna Benralizumab ya kasance mafi tasiri kan cutar kuma ba shi da wani mummunan illa. Tawagar binciken da ke King's College a birnin London ta bayyana maganin a matsayin babban lamari ga masu fama da cutar asma. Amma dai sun gargaɗin cewa ana buƙatar a ci gaba da gwaji a kansa game da tantance ko tasirinsa ya daidaita da farashinsa. To labarin duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma zan faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda kwana guda kenan bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a kan iyakan Lebanon, kuma Isra'ila da Hezbollah sun ce a shirye suke su tunkari duk wani sabon hari. Kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce har yanzu dakarun IDF suna nan a kudancin Lebanon, kuma za su buɗe wuta kan duk wani mataki na saba yarjejeniyar tsagaita wutan da aka amince da ita. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Duk da amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah, amma ɓangarorin biyu na yi wa juna barazana. A hirarsa da BBC, Mr. Amos, manzo na musamman na Amurka a Gabas ta Tsakiya, ya ce Washington na sa ido kan dukkanin abubuwan da ke faruwa.
I'm very hopeful.
We tried to learn the right lessons from the failure.
Ya ce, "Ina cike da kyakkyawar fata mun yi ƙoƙarin ɗaukar darasin da ya dace daga gazawar yarjejeniyar da aka amince a 2006, inda ba a samar da hanyoyin aiwatar da ita ba a lokacin da aka amince da ita.
The international community kind of left the scene.
Amma muna ƙoƙarin sauya hakan ta hanyar sa ido kan abubuwan da ke faruwa da kuma tabbatar da bambanci tsakanin baya da yanzu."
Determined to change that and to have a mechanism established where we can make sure that we're watching everything that's happening on the ground.
Ya kuma ce yarjejeniyar za ta kasance a matsayin share fage ga tabbatar da tsagaita wuta a Gaza. Hezbollah dai ta ce mayakanta za su ci gaba da sa ido kan ficewar dakarun Isra'ila kan iyakokin Lebanon, kuma da zarar sun yi wani ganganci za su buɗe masu wuta. Isra'ila kuma ta saka dokar hana fita ga mutanen Lebanon da ke neman komawa gida a kudancin ƙasar, inda ta ce ba ta da tabbacin tsaro a yankin.
To a gaida Awal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar nan mai rajin bunƙasa dimokuraɗiyya a arewacin ƙasar, wato League of Northern Democrats, ta ziyarci tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji Janar Yakubu Gowon. A baya-bayan nan ne dai shugabannin ƙungiyar suka ziyarci tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo da wasu manyan 'yan siyasa a ƙasar domin sanar da su manufofinsu da kuma abin da suka sa a gaba. Ƙungiyar dai ta ce yayin ziyarar da ta kai wa Janar Yakubu Gowon sun tattauna batutuwa masu muhimmanci da suka shafi yankin da kuma yadda za su tsamo shi daga halin da yake ciki. Malam Ladan Salihu shine kakakin ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Imam Saleh.
Mun kai masa wannan ziyara ne na farko a matsayin da yake a tarihin ƙasarmu ta Najeriya, tsohon shugaban ƙasa kuma jigo wanda ake takama da shi musamman a arewacin Najeriya saboda rawar da ya taka, shugabanci da ma'amalanci da kuma yadda yake gudanar da al'amuransa ba tare da ya yi jirwaye da siyasa ko kuma ya hau wani fage daban wanda yake ba ka iya fassara shi ba. Saboda haka muka ga ya dace mu je mu zauna da shi kamar yadda muka zauna da shugaba Obasanjo, mu bayyana masa zubi da tsarinmu da kuma inda muka fuskanta alƙiblarmu da kuma dalilan da yasa aka kafa wannan ƙungiya ta League of Northern Democrats, wato ƙungiyar ɗabbaka demokradiyya a arewacin Najeriya. Kuma ya gamsu da tsare-tsaren da muke da su, kuma ya ji daɗin bayanai da muka yi masa, kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Kamar akwai wasu shawarwari da ya baku haka a lokacin wannan ganawa da kuka yi da shi?
A gaskiya ya ba da shawarwari. Abin da ya fi kama hankali a cikin shawarwarin da ya ba mu shine na farko ya ce mu lura da batun haɗin kai, mu tabbatar da cewa dukkan abin da za mu yi mu kafa ɗan ba da haɗin kai na ilahirin jama'ar arewa su fuskanci matsalolin. Bayan haɗin kai, ya ce wannan ƙungiyar ya kamata ta faɗaɗa manufofinta ta kuma miƙa hannayenta ta janyo wasu da suke daga wasu sassa na ƙasar Najeriya, wato kaman kudu da yammacin Najeriya, saboda ya ce dole ne ko da arewa za ta fito ta ce za ta ba da shugabanci, to mu kasance muna tuntuɓar waɗannan sassa saboda su fahimci manufofinmu. Ya kuma ce mu lura cewa in arewa bata samu zaman lafiya ko arewa bata tsaya da kafafunta ba, in arewa tana cikin firgita da hali na ƙaƙanikayi, to za mu zame matsala wa kanmu, mu kuma zame matsala wa Najeriya. Kuma ya ce wannan ya saba yadda aka san arewa tun farko.
Kuna kai wa tsofaffin 'yan siyasa da tsofaffin shugabanni ziyara waɗanda ake zargin kamar halin da ƙasar ke ciki sun ba da gudunmawa wajen faɗawa ta wannan hali. Kamar anya wannan ƙungiya taku na da bambanci da sauran ƙungiyoyin da aka saba ji kuwa?
Shi al'amari na rayuwar yau, idan za ka fara, to ka fara da ladabi da biyayya. Mafi yawancin waɗannan iyaye ko kuma shugabanni na ƙasa, bisa al'ada muke ba kowa girmansa kuma mu saurare shi, sannan mu dawo zauren taro mu tantance abin da muka ga za mu ɗauka na shawarwari. Amma ina tabbatar maka wannan ƙungiya ba ta da wani ajanda na biyo layi na dukkan shugaba da ya gaza a Najeriya balle arewacin Najeriya.
Malam Ladan Salihu kenan, kakakin ƙungiyar League of Northern Democrats mai rajin bunƙasa demokradiyya a arewacin Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
Jama'a barkamu da shiga cikin shirin. Yau ne za Ci gaba da yin gumurzu a wasannin cin kofin zakarun Turai, amma Europa da za a yi ta taburza da yawa. Daga cikin wasannin Anderlecht da Porto, AZ da Galatasaray, Lazio da Ludogorets, Real Sociedad da Ajax, Tottenham da Roma da na Manchester United da Bodo. Tuni kuma Ruben Amorim ya ce yana buƙatar Marcus Rashford ya koma cin ƙwallo a Manchester United bayan da kocin zai fara jan ragamar ƙungiyar a karon farko a Old Trafford. Mai shekara 39 ya maye gurbin Erik ten Hag wanda aka kora cikin watan Oktoba. Amorim ya fara da tashi kunnen doki 1-1 a Ipswich Town a Premier League ranar Lahadi, karan farko da ya ja wasannin United a kakan nan. Kocin ya tabbatar cewa Lisandro Martinez ya murmure zai iya buga wasan na yau, sai dai Harry Maguire da Leny Yoro na jinya har da John Evans. A jiya Liverpool ta sake ɗarewa kan teburin Champions League bayan da ta doke Real Madrid 2-0 a Anfield. Wasa na 12 da suka yi ta tabarza tsakanin su, inda Liverpool ta yi nasara ta huɗu da canza ɗaya, yayin da Real Madrid ta ci fafata bakwai. Kungiyar Spaniya mai kofin bara na 15 jimilla tana ta 24 a teburin da maki 6 bayan cin wasa biyu. Wasu sauran sakamakon karawar da aka yi a jiyan, Aston Villa da Juventus suka tashi ɓaci. Karo na bakwai a jere da Villa ta kasa yin nasara a dukkan fafatawa bayan canjar uku aka doke ta huɗu daga ciki. Borussia Dortmund ta je ta dura 3-0 a gidan Dinamo Zagreb. Lille ta yi nasara 2-1 kan Bologna a Italiya. Celtic da Club Brugge suka tashi kunnen doki 1-1. Ita kuwa Monaco ta yi rashin nasara 2-1 nan Benfica a Faransa, da wanda Shakhtar ta je ta ɗebo ƙwallo 3-2 a PSV Eindhoven. Za a ci gaba da karawa ta shida shida babbar gasar ta zakarun Turai daga ranar Talata 10 ga watan Disamba. Dan wasan tawagar Uruguay Luis Suarez ya tsawaita kwantaraginsa da Inter Miami mai buga gasar ta mola ta Amurka zuwa ƙarshen kakar baɗi. Mai shekara 37, tsohon ɗan wasan Liverpool da Barcelona da Atletico Madrid ya koma Miami a Disamba bara, wanda ke taka leda a takwarorinsa da suka yi a Barcelona da suka hada da Lionel Messi da Sergio Busquets da kuma Jordi Alba. Daga ƙarshen shirin ranar Lahadi a damben safe, ƙungiyar dambe ta ƙasar reshen jihar Nasarawa a Najeriya ta tsara yi wa ɗan wasan Jamus Ramadan Garba Ramadan Ajo a NTV a karamar hukumar Karu a jihar Nasarawan Najeriya. A makon da ya wuce an tsara damben gasa tsakanin Alasan daga Arewa da Dogo Mai Takwasara Gura Mada, amma ba a yi fafatawa ba ta hamayya bayan da ɗan wasan Jamus bai da lafiya. Idris Umar Bambarewa shine shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Nasarawa, ya sanar da wasannin da za a dambata a ranar Lahadin.
Tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi da Alhassan Shagon Bagon 'Yan Sanda, idan Allah ya so da wannan sati za a yi shi damben ₦100 har ₦200,000. Sannan akwai dambe tsakanin Sola da Autan na Aisha, shi ma damben ₦1 har ₦100,000. Sannan akwai dambe tsakanin Bahagon Ramadan da shi da Yar Mage Baki Daɗin Goyo, shi ma damben ₦1 har ₦100,000.
Idris Umar Bambarewa kenan, sarkin yaƙin masu gidajen dambe a Najeriya. Kai ga yan dambe, rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko dai a cikin shirin kun ji cewa Ukraine ta ce a halin da ake ciki ɓangaren makamashinta na sake fuskantar wani gagarumin hari daga Rasha. An karrama gwarazan gasar Hikayata ta BBC Hausa ta wannan shekara a wani ƙasaitaccen biki da aka gudanar a birnin Abuja a jiya Laraba. Bikin da ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da manyan jami'an gwamnati a matakin tarayya da jihohi da kuma wakilan gwamnonin jihohi da ma jakadun ƙasashen waje. Wadda ta lashe gasar na wannan shekara ita ce Hajara Ahmad Hussein, wadda uwa ce mai 'ya'ya biyar da labarinta mai suna Aman 'Yanci. An karrama dukkan marubuta labaran ukun da suka ci tuta a gasar bana, kuma sun samu lambobin yabo da kuma kyaututtuka daban-daban. Ga Zubairu Ahmad da rahoto na musamman da ya haɗa mana kan yadda wannan biki ya gudana.
Yadda aka cashe da kaɗe-kaɗe kenan a lokacin gudanar da bikin karrama gwarazan gasar Hikayata ta bana a jiya, inda gwaraza uku ne suka zama zakaru da labaran da suka ciri tuta a cikin labarai 450 da suka shiga gasar ta bana.
Marubuta mata zalla sun taka rawa a wannan gasa da labarai masu hikima da mabambantan jigogi masu muhimman saƙonni. Daga cikin waɗannan tarin labarai, uku ne suka samu shiga sahun gaba, inda Hajara Ahmed Hussein, wadda uwar 'ya'ya biyar ce, ta nasarar zama ta ɗaya da labarin ta mai suna Amon Yanci.
Allah, mun gode maka da wannan ni'imar da ka mana, wanda ba wayanmu ba ne ba kuma ƙarfinmu ba ne. Allah, mun gode maka. Na gode, na gode. Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Ta samu lambar yabo da kuma kyautar naira miliyan 1 baya ga ƙarin wasu kyautuka da ta samu daga gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda, sai kuma uwar gidan tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Hafsat Ganduje ta bata kyautar naira miliyan 2. Ga ma abin da gwarzuwar ta wannan shekara ke cewa.
Gasa ta farko da na yi ta shiga, Allah bai bani ikon tsallakewa matakin farko ba ma. Amma bana dai labari na shigo cikin 30, daga na fara cikin 15, kuma gashi ya zama na ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Baya gare ta sai kuma Amra Awwal Mashi, wadda ce ta zo ta biyu da labarin ta mai suna Kura a Rumbu, ta kuma samu kyautar naira 750,000 da lambar yabo. Ga kuma abin da ta shaida min bayan an sanar da ita a matsayin ta biyu.
To, ba abin da zan ce sai dai godiya ga Allah madaukakin sarki, saboda shi ya nuna iyakar shi a kai.
Na'am. So nawa kina shiga wannan gasa?
So takwas.
Sai yanzu ne Allah ya iko.
Eh, sai yanzu.
Akwai wata shawara ko kira da zaki wa 'yan uwanki mata don ganin cewa su ma sun bi sahu?
Eh, shawarar da zan ba su shine su ci gaba da jajircewa kamar yadda ni ma na jajirce. Ya kamata a ce na shiga gasan a 2016, amma shekaru na ba su kai ba.
Zainab Muhammad Chubado da ta zo ta uku a wannan gasa ta samu kyautar naira 500,000 da lambar yabo. Baya ga sauran kyautukan da ta samu na naira biliyan 1 daga uwar gidan tsohon gwamnan jihar Kano Farfesa Hafsat Ganduje. Kazalika jama'a da dama da suka halarci bikin na bana sun bayyana yadda suka ga tsarinsa da kuma ra'ayinsu.
To, sunana Muslim Muhammad Yusuf. Shekaru 5 baya kusan kowane lokaci nikan halarta, kuma wasu lokutan tun ko bana Abuja nakan yi ƙoƙari in shigo a duk lokacin da na ga cewa za a gudanar, saboda yanayi yadda nike ɗokin abin, sannan kuma na san cewa taro ne wanda akan yi shi shekara-shekara. Tunda na BBC ne, dole za a ga ya bambanta da saura, kuma za a ga cewa yadda su kansu mutane suke ɗokin abu in na BBC ne, sun san cewa za a yi shi ne a mataki na ƙurewa wajen ganin cewa ba a yi abin da zai zo bai dace da tsari ko al'umma ko kuma aƙidar mu ba.
Gani tare da wata abokiyar aiki a Halima. Gashi kin zo wannan taron na bikin Hikayata ta bana shekarar 2024, kuma wannan na mata ne, me za ki ce?
Gaskiya ina farin ciki matuƙa saboda mata 'yan uwana za su zo su ci gajiyar kyaututtuka a nan yau. A yanzu dai cikin farin ciki nake ganin irin matsin rayuwar da ake ciki, 'yan uwana mata za su samu wani abu su tafi da shi gida.
Haji Nasir, me za ka ce kamar da kaga BBC na gudanar da wannan bikin?
Kasarawa ba abin da za a ce sai abin da duk sauran mutanen da suka gabata suka ce, Allah abin godiya. Babu shakka BBC Hausa ta amsa wani suna na nan da Farfesa Banzo ya taɓa yi mata, hakin darbejiya.
Sansamin gamji.
Sansamin gamji bai cika bakin akwai Allah maka albarka.
Bakin akuya.
Babu shakka BBC Hausa ta amsa wannan sunan. Ko a iya abin da BBC Hausa ta yi kenan, tara mutane su yi wannan farin ciki da annashawa, to ya ishi a jinjina mata a kuma taɓa mata.
Sunana Mamman Sani Dauda Cinwazza daga birnin Damagaram ba. Gaskiya abin da ina gani ne a hoto, yau gani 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 ya kori shi.
Yanzu ina tare da Zaidu Bala Kofa Sabuwa birnin Kebbi, wanda za mu kira shi ma'abocin BBC Hausa da sauran kafafen watsa labarai. Haji Zaidu, yanzu ga shi ka halarci wannan bikin na karo na tara. Me za ka ce kamar da ka ga wannan bikin na Hikayata ta bana?
To alhamdulillahi, shekara duk mun ka zo wannan taro sai mun ga canji. Gaskiya ba ƙaramin alfahari na gare mu ba yadda BBC ga inganta harshen Hausa a duniya baki ɗaya. Saboda gaskiya duk ƙasashen duniya da sun ka ci gaba ta hanyar rubutu ta sun ka ci gaba. To wannan abubuwa da muka gani waɗannan matasa namu sun ka yi kusan sama da 500, saboda za mu iya game su gaba ɗaya duk a jinjina musu, saboda duk wanda ya shiga wannan gasa ya cancanci a yaba mai, a jinjina mai.
Bikin na Hikayata na bana ya kuma samu halartar masana da marubuta waɗanda suka fito da muhimman bayanai da shawarwari akan yadda suka ga tsare-tsaren bikin da ma fatan da suke da shi nan gaba. Farfesa Abdalla Uba Adamu ƙwararre ne akan dabarun aikin jarida da fina-finan Hausa ko marubuci, ya samu halartar bikin na bana.
Abin yana ƙayatarwa ƙwarai da gaske, saboda kullum sai an daɗa samun wani abu daban daga inda aka fara bara. A kullum ana samun mata suna fitowa suna nuna basirarsu, suna nuna hazaƙarsu, kuma wannan mu abin alfahari ne a wurinmu. Kawai dan gyara da zan jawo hankali akai shine kamata ya yi a fara sirka kuma da maza fa, takamaimai yara 'yan secondary school.
Waɗanda su ma suna da tasu basirar, suna da tasu hikayar, to su ma a yi ƙoƙari a ga cewa an fito da wani tsari wanda zai wato sanar da mutane ga irin basirarsu, saboda su ne suke cikin hatsari yanzu.
Baya ga masana irin su Farfesa Abdalla Uba Adamu, akwai tsofaffin 'yan jarida kuma iyayen al'umma da su ma ba bar su a baya ba. Alhaji Zubairu Idris Abdurrauf shine dan masanin Birnin Gwari, ya ce gasar Hikayata ta BBC Hausa ta zama gagarbadau.
Zai ƙara azamar da marubuta, musamman ma matasa mata, wajen yin rubutu domin ɗaukaka harshen Hausa da kuma ainihin batutuwa waɗanda suka shafi wato ɗab'i da kuma irin kare al'adu da ɗabi'un al'ummar Hausa wadda addinin Musulunci ke tasiri a kanta. BBC ya kamata ta ci gaba da jajircewa wajen ci gaba da wannan gasa.
Alƙalan Hikayata ta bana, Farfesa Salisu Ahmad Yakasai da Dr. Rabi Muhammad, su ma sun bayyana tsarin yadda aka gudanar da tantancewar ta bana.
To biki kam gaskiya ya yi biki. Idan ka lura kusan kowa murna yake da farin ciki da waɗanda suka shiga gasar da 'yan uwansu da abokanan arziki, kuma da ku ga su gayya masu aiki gidan rediyon BBC. Babu abin da za mu ce muku sai san barka. Muna fata wannan gasa ta Hikayata za ta ɗore har baɗin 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 baɗaɗa.
A taƙaice, akwai abin da zaka iya cewa kan waɗannan gwarazan guda uku?
Wato na farko dai cewa an tsamo wato waɗannan guda uku ba ƙaramin aiki ba ne. Sun yi ƙoƙari gwargwado da yake ita gasa kowace iri ana ɗora ta ne bisa doro na mai na ƙa'idoji, kuma gwargwado sun bi ƙa'idojin da aka ɗora. Sannan kuma mun yi la'akari da irin himma da hikimarsu da gwargwado, kuma sun riga sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wannan labarukan sun yi gwargwado insha Allah.
Sunana Dr. Rabi Muhammad daga Jami'ar Jihar Kaduna. Ina cikin alƙalan da suka fitar da waɗannan gwaraza, kuma na gamsu irin yadda aka fitar da sakamakon a cikin adalci. Wannan abu ya faranta min rai, kuma yadda ake ƙoƙarin ɗaukaka harshen Hausa da Hausa ta hanyar jin matsalolin da ke damun al'umma, musamman ta fuskar mata, da da can ake ganin mata ba su cika fito da abubuwan da ke damun su, amma ta hanyar waɗannan labaran za a iya jin waɗannan matsaloli har a iya samun hanyoyin magance su.
Wannan dai shine karo na tara da ake gudanar da wannan gasa cikin nasara. Malam Muhammad Kabiru Muhammad na daga cikin waɗanda suka fara asasa wannan gasar lokacin yana aiki da BBC Hausa. Shi da tsohon ma'aikacin BBC Yusuf Dingyadi sun ba da shawarwarin da suke ganin za su ƙara taimakawa wajen gudanar da wannan gasa a duk shekara.
Gaskiya nakan ce Jime Sale shine ya haifi Hikayata, ni ne na yanke mata cibi. So gaskiya nakan ji daɗi a koyaushe na ga cewa an zo bikin ba da kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara a gasar Hikayata. Wannan abun farin ciki ne a gare mu cewa mun asasa wani abu wanda ya zo ya zama shekara 9 ana yi ba fashi.
Gashi kun yaba yadda ake tafiyar da ita, ko akwai wasu ƙarin shawarwari da za ku bayar don ganin an ƙara inganta wannan gasar?
Eto a kullum aka yi za ka ga cewa an samu ci gaba akan yadda aka yi a baya. So shawarar kawai da watakila zan iya bayarwa ga inganta abun nan ɗin ita ce malaman jami'a, musamman irin su Professor Ibrahim Malumfashi. Zan ari wato bakin shi Professor Ibrahim Malumfashin ce gaskiya lokaci da ya kamata a ce BBC ta yi wannan littafin na waɗannan labarai, wanda ko da ba a bayar kyauta, a raba kyauta ba, a sayar saboda amfanin ɗalibai a makarantunmu don inganta adabin Hausa.
Haji Yusuf, gashi kuna daga cikin za a ce ma iyaye na BBC tun ba yau ba, kuma ka samu halartar wannan gasar ta Hikayata ta bana. Ya za ka yi bayani yadda ka ga yadda ake tafiyar da ita wannan gasar?
Alhamdulillah, wannan ba shine karo na farko ba. Ina ganin tun lokacin da aka soma mun shigo muna ba da shawarwari kuma ana ƙara bunƙasawa. Yanzu wannan lokacin da shi Malam Aliyu ya ƙara ma abin armashi, abin ya yi kyau kuma mun ji daɗi. Haka muke so, amma shawarar da nake ba su, kamar yadda Hajiya Hafsat Abdulwahid ta bayar, duk hikayar labaran da aka samu gwamma a tara su a maishe su a matsayin littafi, ta yadda waɗanda yake ba su da lokaci a irin wannan za su samu dama su karanta. Sannan akwai shawarar da shi ma Profesa Abdallah ya bayar na cewar a yi amfani da waɗannan a matsayin script a kai a yi domin gabatar da fim domin amfanin al'umma. Wannan zai yi amfani.
Hasali ma dai da yake gasa ce da ta shafi rubutun insha'i mai alaƙa da harkar wasannin kwaikwayo da fina-finan Hausa. Shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya kuma fitaccen tauraron Kannywood Ali Nuhu Ya bayyana cewa burinsa shine taimakawa gwarazan da suka yi nasara a gasar Hikayata, inda ya kuma yi na'am da irin tsarin da BBC ke amfani da shi kowace shekara wajen gudanar da wannan gasa.
Gaskiya tsarin sa yayi kyau matuƙa, saboda gaskiya ban tunanin cewa ma tsarin zai kai haka ba. Ko ba komai, idan ka tsaya ka lura, za ga cewa kamar an taimaka wa mata, an tallafa musu. Tunda kaga wasu daga cikin waɗanda suke cin wannan gasar mata ne na aure suke zaune a gida, kaga an sama musu abin yi. Wannan harkar ta rubutu da suke yi, duk da ni ma marubuci ne, na kuma san muhimmancinsa. Ta hanyar labarun nan da ake yi, akwai abubuwa na al'adu da yanayin zamantakewa wadda ko da a nan gaba rubutun nan da aka yi, akwai abubuwa wanda ake ɗaukowa wanda suka shafi al'umma na matsaloli, a iya kawo hanyoyi da ake tunanin za a magance su da makamantansu. Saboda haka wannan rubutu na adabi yana da muhimmanci.
Bugu da ƙari, makaɗa da mawaƙa sun gwangwaje bikin da daɗaɗɗen waƙoƙin da suka shirya a gasar ta bana. Da ma na ji ta bakin fitattun mawaƙan Hausa nan Hamisu Breaker da Nazifi Asnanic, waɗanda sun taka rawa wajen ƙawata bikin.
To alhamdulillah, gaskiya wannan bikin na bana na Hikayata ya bambanta da na sauran shekarun da na sani a baya. Duk da wancan kalla na yi daga nesa, wannan kuma da ni aka yi gaskiya dai, amma na ga abin ya ƙawatu sosai, abin ya ƙara bunƙasa matuƙa.
Ga mu tare da fitaccen mawaƙin Hausa nan Nazifi Asnanic, gashi kuma yanzu ka sauka bayan ka waƙe BBC Hausa.
Na. Eh.
Ni za ka ƙarin bayani akan wannan bikin na bana da ka halarta?
Gaskiya wannan bikin da na halarta gaskiya ya burge ni, kuma na yi farin ciki ni ma da na halarci wannan biki. Kuma gashi ma ni ne na fara yin waƙa a wajen, kaga dole ne in ji farin ciki a tare da ni gaskiya. BBC Hausa gaskiya suna ƙoƙari, ba tun yau ba muna ganin yin ƙoƙarin da suke, har ya zamana kuma wannan karan ƙoƙarin ma sai na ga kamar yafi na baya da ake yi. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya taimaka.
A wani matakin ƙarfafa marubutan da suka yi nasara a gasar kuwa da ma waɗanda ke muradin shiga nan gaba shine samun kyautuka daga jama'a da dama, ciki har da gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗa, inda wakilin gwamnan ya yi wa mutum 12 da ke kan gaba a gasar kyautar naira 250,000.
So duka so ne, amma son kai ya fi. Amra, Malam Dikko ya ce a baki naira miliyan 1, kuma ya fahimci cewa kina da digiri, kina da bachelor's degree science education, ya baki automatic employment.
Kazalika ita ma Farfesa Hafsat Umar Ganduje ta yi wani abu mai kama da hakan.
Kowa kuma ya san Gogo 'yar Jigawa ce. To ba Jigawa ba ma, cikin Haɗeja kuras. Haka Allah ke ikonsa. Iyata, Allahu Akbar. 'Yar Haɗeja, 'yar Jigawa tana da naira miliyan 2. Allah ya sa albarka.
Gasar Hikayata ta bana dai ta samu nasara ne da taimakon mutane da dama, musamman Usman Muhammad Minjibir na BBC Hausa, wanda shine jagoran tsare-tsare na gasar da kuma ya faɗi tashin tsawon lokaci domin ganin komai ya samu nasara.
Kimanin wata 10 kenan muna faɗi tashi na wannan gasa ta Hikayata. Tun watan Maris muka fara da sanarwar da aiko da labaran da tantance su hawa-hawa. Muna wa kowa godiya da ya samu damar halartar wannan wuri. Muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata da kuka yi mana, da fatan kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Na tuntuɓi editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko, wanda ya nuna farin ciki akan yadda aka gudanar da gasar tun daga somawa ya zuwa kammalawa, tare da yin fata mai kyau ga gwarazan haɗi da ƙarfafa gwiwa ga masu muradin shiga gasar nan gaba.
Alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya gani biki ya ƙayatar kuma mutane da ko'ina a Najeriya sun zo sun halarta. Fatanmu shine yadda kowa ya zo lafiya ya koma lafiya. Gwarazan bana sun ciri tuta, sun yi bajinta a labaran da suka rubuta. So fatanmu shine Allah ya sa na shekara mai zuwa ya fi na sauran shekarun.
Haka zalika BBC za ta karanta labarai 12 da alƙalan suka ce sun cancanci yabo, tare da guda ukun da suka yi nasara. Bikin na bana ya samu halartar masana da marubuta da wakilan gwamnatocin jihohi da jakadun ƙasashen waje da manyan jami'an gwamnati a bangarori daban-daban da sauransu. Fatar mu dai ita ce sake ganin wani bikin karramawa na gasar Hikayata ta BBC Hausa a wasu shekaru masu zuwa cikin salama da farin ciki. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To kamar yadda aka saba dai za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin ganin yadda wato aka samu wannan biki na Hikayata ya kammala da hotunan da aka wallafa a wannan shafi namu da ma sauran labarai da muke ɗauke da su a wannan shirin. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci a madadin Awwal Ahmad Janyau da ya shirya shirin, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.